أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci a cikin wannan rana wacce muka saba gabatar da wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan tafsiri na Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, wanda mariga Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi wallafa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, kuma muna addu'a mu'assisin wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah Ubangiji ya gafarta masa, tare da ainihin wato maluma na sunna da suka gabata tun farar safiya ta musulunci har zuwa wannan lokaci. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa da rahama ya gafarta musu da sauran bayin Allah na ƙwarai. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa wannan addu'a. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu gudunmawa tare da kariya cikin wannan karatu da muke gabatarwa. Kuma na kira zuwa ga malamai da muke tare da su anan da almajirai 'yan uwana da kuma malama da suke nesa wadda za su je mu da almajirai 'yan uwana, idan an ji wani kuskure to ƙofa a buɗe take don a ba da gudunmawa ta gyara, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya sa mu dace. In an ji daidai, wannan taimako ne daga Allah. In ko an ji kuskure, to ƙarancin ilimi ne da sharrin shaidan. Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu. A za mu ci gaba insha Allahu da wannan tafsiri wadda muke cikin wannan sura ta Suratul Araf, kamar yadda muke gabatarwa. Insha Allah za mu ɗora daga yadda muka tsaya har kuma yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara za mu kai insha Allahu. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mai ba mu nasara da dacewa. A alarama zai karanta mu ci gaba. Malam, bismillah.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Na'am. Wato Allah Maɗaukakin Sarki yana bayyana mana wato shi Iblis lokacin da ya samu kansa a wannan matsaya na rashin ɗa'a da yawa Allah dangane da umarnin da aka ba shi akan yawa annabi Adam alaihi salam sujada, wato ya ƙi yarda akan wannan al'amari. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya kore shi daga gidan aljanna. Saboda haka ya riga ya sani ba wata matsayira da zai sake dafawa, sai ya ce to ƙala Iblisu ya tsulubu min Allahi an yamudda fi umrihi. Shaiɗan yana neman wato Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ya tsawon rayuwa, liyan taqima min Adam, don ya rama, domin dama saboda dalilin annabi Adam alaihi salam ne ya samu kansa a cikin wannan tsinuwa, don ya yi tawaye ya ƙi ɗa'a, aka yi masa wannan al'amari. Ya ce to zai rama daga cikin zuriyarsa, alladhi huwa sababu halakihim, wanda yake shine dalilin halakarsu. Ya ce anzirni, ya Allah, ina roƙonka ka jinkirta mun, akhirni, wato ka jinkirta mun, ila yawmi ba'athun, zuwa ga ranar za a tada mutane ranar tashin alkiyama, ai bani Adam, ranar da Allah Maɗaukakin Sarki Wanda a wani waje ce a yau mai ƙolo lirusul ma za a ujibtun ƙalu la ilma lana illa ma 'allamtana. Saboda haka wato zai tambaya akan cewa me za ku amsa dangane da wannan al'amari, sai su bayyana bayanin cewa ba su da wani ilimi da za su gabatar sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi. To Allah sa mu dace. To shi shaiɗan, kamar yadda ya zo a cikin wani littafi da wani malami ya kawo, ya ce lamma akhraja Allahu al-iblisa min aljanna wa la'anahu wa ab'adahu min rahmatihi, qala iblis li rabbih. Iblis ya ga wa ubangijinsa ya ce, ya Allah, la'antani wa tarattani min aljanna, ka tsine man ka kore ni daga aljanna, ina so an turiya ni makani wa ta'ami wa masayidi, ka nuna min gurin da zan zauna da kuma abin da zan ci da abokan harkata dangane da wannan al'amari na rayuwa. Allah ce to gurin zamanka shine kasuwanni, wanda yake gure ne wanda za ku samu duk wani wanda zai tattaro abinsa na lalata ko iskanci ko wani abu yakan zo ya baje a kasuwa ne, dan nan ne ake harka da kuɗi, a nan ne zai samu ya nasa ya nasa. Sannan kuma aka bayyana cewa duk wani abin da za a ci da hagu wanda kuma ambaci sunan Allah ciki ba, to wannan rabo ne na shaidan. Sannan na uku wanda zai ne mata. Don haka aka gaya ma Iblis wannan al'amari lokacin da wato ya tambayi Ubangiji. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce masa me?
قال إنك من المنظرين.
Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa ƙala sai Allah Maɗaukakin sarki, ƙala Allah ta'ala lahu, Allah Maɗaukakin sarki ce masa innaka minal munzirin, lalle kai kana daga cikin wanda za a rangwanta musu, a ƙyale su, a ba su tsawon rayuwa. Wa fi ayatin ukhra, wato a wata aya Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ila yawmi waqtil ma'lum, wato za a saurara maka har zuwa wani lokaci wanda ya wato annafaqatul ula, ranar da za a yi busar ƙaho na farko dangane da ainihin wato yadda bani Adam za su taya su taru kowa rayuwa ta ƙare. Saboda haka yana bayani akan wannan al-matlub, lokacin da shaidan ya tabbatar da cewa ya roƙi Allah, Allah ya amsa masa akan cewa an ba shi tsawon rayuwa da nisan kwana. A wannan lokaci fa ya tsaya ya dire a gefe guda ya ce to sai lallai sai ya ɗauki mataki, sai ya nemi ya nasa ya nasa. Sai Allah ya ce me?
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
To kun ga Iblis abin da ya faɗa wanda yake ya faɗa ne kawai, amma ba haka aka yi ba, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi umarni ne ya ƙi. Amma sai ya ce ƙala fa bima agawaita ne, ya Allah, tun da ka hallaka da ni ka ɓata da ni, ai bi igwa'ika iyaya, saboda haka saboda hallakarwa da kai a gare ni, wanda yake faɗi a kan wannan. Wal ba'u lil qasam, wato wannan ba'u ne ya ce bima agawaita ni, wato wallahi tun da ka hallakar da ni akan yadda al'amari yake. Wa jawabuhu, amsasa ya ce la'aqadanna lahum, wallahi ni ma sai na tukuikuye musu hanya, na dabaibaye ta, na kukkulle ta, na tsare hanyar da za su bi, ayli bani Adam, ga bani Adam, siratakal mustaqim, hanyar wadda take miƙaƙƙiya. Saboda haka shaidan ya yi alkawari tsakaninsa da Ubangiji dangane da wannan dama da aka bashi, to ya samu wata hanya ne da zai tare wa mutane hanyar alkhairi, ya hana su gudanar da ayyukan alkhairi da da'a da biyayya da kyauta da sadaka da cira haƙƙi na dukiya da kuma yin gaskiya da amana da kare haƙƙi na iyaye ko na 'ya'ya da makamantansu. Duk ya ce sai ya tattara waɗannan hanyoyi.
Saboda haka Allah ya tsare mu ya kare mu, Allah ya saba mu daga cikin rabon shaidan. Saboda haka wannan shine yake bayani a ciki, ay tariqas sawabu ilaika, wato hanya wacce take mai kyau da za ta kai bayan ka zuwa gare ka don samun lada. Shaidan ya yi alkawari sai ya tattoshe wannan hanyoyi din. Sai Allah ya ce me?
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم.
Na'am.
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
To abin da shaidan ya faɗi yake cikin bayanan da yake so zai gabani Adam kenan, yana bayyana abu matakan da zai bi don ya samu nasa rabon ya halakar da bani Adam. Ya ce, "Thumma la'atiyannahum," ya ce wallahi zan zake wa'annan mutane, zan je gare su, min bayni aidihim, ta gaba gare su, wa min khalfihim, da kuma bayansu. Ai atawajjahu ilaihim, zan fuskance su bil igwa'i, ta yadda zan hallakar da su nema kamar yadda aka hallakar da ni, in ji shaidan, ya gagara samun rahama, ya gagara cin ainihin wato jarabawa. To shi ma sai ya ɗauki mataki ta yadda zai hallakar da bayan Allah ya samu rabansa. Ya ce wa an aimanihim, zan zo musu ta gefen dama, wa an shama'ilihim, zan zo musu kuma ta hanyar ta gefen hagu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yana cewa wala yastati'u an yati min fawqihim, ba zai iya zuwa ta sama da su ba domin ba shi da wannan dama din. Li'alla ya hula baina al'abdi wa baina rahmatillahi ta'ala, dan ba zai iya shiga tsakanin wato bawa da rahamar Ubangiji ba. Rahama ta Ubangiji tanzilu minas sama, tana sauka daga sama ne. Shi kuma shaidan bai isa ya sha makance wannan ba, don haka bai faɗi sama ba, saboda wannan al'amari ikon Allah yana sauka ta wannan waje, babu yanda za a yi ya tsare bayan Allah da samu wannan. Wa kadhalika la ya'ti min tatihim aidan, sannan kuma ba zai iya zuwa ta ƙasa da mutane ba. Imma li'annahu mutakabbirun, ko da yana ganin saboda girman kai idan ya zo ta ƙasa ana sama da shi kamar ya ƙasƙanta, saboda haka yana ganin ba zai yi wannan ba, wato akan abin da yake gani na girman da yake da shi. Saboda haka fayajibul uluwi, wato fayuhibbul uluwi, yana son ɗaukaka ne kullum a ce ana sama da ito, kun yana sama da kowa. To kun ga a lokacin da mutum ya waye gari kullum yana so shi a ce yana sama da kowa, baya so a ce wani ya zama shugabansa, baya so a ce wani ya zama malaminsa, baya so a ce wani yana sama da shi akan kuɗi ko wani abu. Kullum dai a ce shi ne a sama. To wannan sifa ce ta shaiɗan. Da ka fara jin wannan alama a zuciyarka, to kai maza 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 ka ɗauki matakin ka koma matsayin da Allah ya ajiye ka, ka gane ana sama da kai, kana sama da wani. Wannan ita ce ɗabi'a mai kyau wanda ake da buƙata kowane bawan Allah ya sanya ta a jikinsa. Amma da zarar ka fara jin kai ba bai kamata a ce wani yana sama da kai ba, duk abin da za a sai a ce kai ne a sama, duk abin da za a ce kai ne a sama, kai ne shugaba, kai ba ka yadda a shugabance ka ba, to harka ta shaidan ta shige ka, girman kai ya shigo gare ka. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Wa ammal ityanu minha yanfirru wa yafza'u, ya ce amma zuwa ta wannan gefe yana ainihin wato gudu, yana firgita almati, wato abin da zai zo, wa huwa yuhibbu ta'alifuhu, saboda haka yana son ya ainihin wato sabar da kansa akan wannan al'amari, la tanfiruhu, ba wai ya gudana ya gudu daga kan wannan al'amari ba, a'a, yana ganin ya kamata a ce yana sama ne, shi ba mai wato ba wanda zai zamanto yana ƙasa ba ne, wani yana sama da shi. Don haka wannan alama ce ta girman kai. Kuma bayan haka sai yana cewa wala tajidu, ya Allah, wa'annan bayi naka ba za ka samu ba aksarhum, mafi yawansu, shakirina, suna godiya. Idan ka dubi wannan matsala, za ka samu mutane suna cikin irin wannan hali sai wanda Allah ya zaɓe su. Ka samu mutum wani Allah ya bashi ga gida, ga mota, ga mata, ya ji aikin haji, ga jari, da ya leƙo ne cewa ba mu kan aikin banza muke, kamar ma ba mu san abin da muke ba, harka ta neman kuɗi. Yanzu ka duba wani kwana kwanan nan Ya zo garin nan, ka dubi wani kwana-kwanan nan ya fara harkar nan, yau ya zama miloniya, mu muna nan kawai ma ba mu san abin da muke ba. To ya manta da halin da Allah ya ajiye wani. Da zai zo ya ga wani yana murginawa da kyar, ko ya je asibiti ya ga wani an rataye shi tsawon wata 6, a ce kafan nan tasa haka take a rataye har yanzu ba a sauke ta ba tsawon wata 6, da a nan zai gane ashe Allah ya ɗaga darajarsa. Idan ya je ya samu wani a daji yana fasa dutse, ko yana saran ice yana ƙoƙarin ya yi turmi, ko wani abin da ya kama da haka, a nan zai iya gane cewa ya kamata ya gode wa Allah, amma baya tunanin irin wannan, kullum yana hango wadda Allah ya fifita a kansa. To kaga a kullum idan kana tunanin wanda ya fi ka, to babu ranar da zaka gode wa Allah. Domin duk wanda yake so ya gode wa Allah godiya ta hakika, to ka riƙa duba na ƙasa da kai wanda ka fi su, a nan ne za ka yi wa Allah godiya. Amma idan ka dubo wanda Allah ya fifita shi a kanka, to babu yanda za a kai wa Allah godiya, kullum a cikin butulci kake. To wannan abin da ke kawo haka, sharri na shaidan ne yake cusa maka rashin godiya ga Allah, shi ke cusa maka rashin gano ni'imar da Allah ya maka, ko ta lafiya, ko ta matsayi, ko ta kaza. Kowane ɗan adam kafin ya zo duniya an riga an shirya masa abin da zai mallaka, in matsayin ne, in dukiya ce, in mulki ne, in ainihin wato wani abu ne na mallaka wanda za a ji daɗinsa a rayuwar duniya. Allah ya riga shirya ma kowane ɗan adam. Komai daren daɗewa sai ka kai ga wannan abun. Wani sai ka ga yana nan yana ta faɗi tashi, yana cikin wahala, bai kai ga abin da zai samu sai dab da ƙarshen rayuwa ya tsufa, sai ka ga Allah ya ɗora shi akan ni'ima, ana walwala, ana jin daɗi. Wani kuma za ka samu tun yana yaro ya taso cikin wadata, haka zai tsufa a cikinta. Wani tun yana yaro zai samu ilimi, wani tun yana yaro zai samu sarauta, wani kuma sai an zo ɗau da ƙarshen rayuwa sai ka ga an samu irin waɗannan abubuwa. To wannan abu ne daga Allah, ba rashin wayo ba ne, ba rashin ƙoƙari ba ne, ba rashin dagewa ba ne. Lokacin ka ne bai zo ba, da lokacin ya zo kuma duk wani mai wayo bai sai tunkuɗe ya karɓe abin da Allah ya ƙaddara maka ba, sai ya same ka. Wannan hikima ce ta Ubangiji. Da mutane za su riƙa yadda su riƙa mai da al'amura ga Allah, to da ba a sha wahala ba. Saboda haka lima an'amta alaihim, saboda abin da kai ni'ima a gare su, ba sa iya godewa. Fala yu'minuna bika, don haka Allah wa'annan bayi naka ba za su imani da kai ba. Wala yatamathaluna amraka, kuma ba za su tsaya su yi aiki da abin da kai umarni da shi ba. Saboda haka sai an tsaya an bijire, an ja baya, an ƙi yarda, an yi ne, ana ƙoƙarin a faɗa ma da ainihin addinin naka. Wanda duk ya zamanto ya samu dukiya an ba mai rabo ba ne, sai ka ga to shi kuma wannan lokacin yana ganin an ba shi dama, an ba shi lasin na yin faɗa da masu addini, da masu karantarwa, da masu wa'azi. Ya ce to wallahi za mu yi maganin ku, ko kuna ganin za ku ana wasu ke, to za mu yi maganin ku. Ya manta da Allah Maɗaukakin sarki wanda ke shine wanda ya fi kowa girma. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Idan aka zo ana shirin za a cutar da masu wa'azi ko masu karantarwa, sai an gama shiri gaba ɗaya, sai ka ga al'amarin ya riga ya lalace, abubuwa ba su kai ga cin nasara ba, buƙata ba ta biya ba, masu wa'azi kuma suna nan a matsayi kamar yadda ake kirari na rumbun ƙasa, rumbun ƙasa a tashi a barka. To haka mai wa'azi yake. Idan wani mai dukiya yana ganin zai yi faɗa da mai wa'azi, ko wani mai mulki yana ganin zai yi faɗa da mai wa'azi, to ana nan sai mulkin ya ƙare, mai wa'azin yana nan. Ana nan sai dukiyar ta ƙare, mai wa'azin yana nan, bayan da za ka yi da shi. Kuma ainihin wato magance mai wa'azi, a ce za a hana shi ganin rana ko za a kashe shi, wallahi ba ita ce biyan buƙata na hana ci gaban wa'azi ba ko na hana ci gaban addini ba. A'a, kusan ma mu ce yin hakan taki ne da za a barbaɗa wa addinin musulunci ya ci gaba. In ka kashe ɗaya sai biyu su taso, su taso, ko kuma sama da haka ma Allah Maɗaukakin sarki ya taso da su. Allah shine mai iko akan komai, Allah ya sa mu dace. Don haka jama'a, kada a yadda a zama wato ana daga cikin rabon shaidan dangane da irin waɗannan ayyuka da yake gaya wa Ubangiji zai yi a cikin bani Adam. To kana jin su dai, kai kana daga cikin wanda shaidan yake yin haka da rayuwarsa ko baka ciki? In baka ciki sai ka yi Allah godiya. Idan ko kana ciki to sai ka ɗauki matakin fita, don ga abin da ya faɗa kuma ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya masa. Sai ya ce me?
قال اخرج منها مذءوما مدحورا.
Na'am.
لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
To wannan magana an yi ta ne a cikin gidan wato aljanna, ana yi tsakanin wato Iblisu yake gaya wa Ubangiji yana gabatar da abin da zai in ya samu dama. To Tunda wannan al'amari a gidan aljanna, duk wanda ka gani a gidan aljanna yana cikin rahama ne. To waccan buƙata tasa da buri nasa ba zai cika ba a gidan aljanna. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ukhruj. Qala yana cewa ayat ta'ala li iblis, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ukhruj minha, ya ce ka fita daga cikin wannan gida mai daraja mai albarka, mazamuman, kana aban zargi a cikin wato abin da ka aikata. Don haka bil hamzati ay mu'iban, wanda za a aibanta shi, au mamqutan, wato wanda yake a matsayinka na mai laifi. Saboda haka ka fita a matsayin kai mai laifi na a wajen Allah. Saboda haka madhuran, saboda haka mab'udan an rahmatillah, daga samun rahamar Allah. Don haka wannan al'amari shaidan ya fito daga rahama ya fada cikin bala'i, wato karkon kifi kenan, daga ruwa sai wuta. An fito daga aljanna za a rayu cikin za kuma a koma a ƙare rayuwa ta har abada da babu iyakarta a cikin bala'i. Don mai? Saboda taurin kai da girman kai da rashin da'a. Allah Ubangiji raba mu da rashin da'a. Duk wanda ya zamanto bai da da'a cikin rayuwarsa, don haka zai yi karo da damuwa, babu wanda ya san ranar da ya fita. Allah Ubangiji ka tsare mu ka kare mu da rashin da'a. Saboda haka sai na cewa laman tabi'aka minhum, ba ma kai kaɗai ba, duk wanda ya bi bayanka, ya bi ra'ayinka, ya bi ainihin kiranka, to za ku kasance tare da shi a cikin wato azaba. Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana a wani waje yana cewa wa man yakun shaytanu lahu qarina.
يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Allah Maɗaukakin sarki yana cewa duk wanda ya zamanto shi abokin mu'amala ne ko makusanci ne ga shaiɗan, to wannan kusantaka ta yi muni ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ka raba mu da alaƙa da shaiɗan. Allah ka nesanta kusanci da dangantaka tsakaninmu da shaiɗan. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sai yana cewa minan nasu, wato daga cikin mutane, wallamu lil ibtida'i aw mawdu'atin lil qasami, wato shi wannan lami da aka ce laman tabi'aka, bi ma'ana wato wannan ana bayani ne farkon maganar da aka nuna cewa to do wanda ya bi ka ya bi ra'ayinka, shi ma daga cikin mutane yana cikin wanda za su faɗa cikin wannan musiba, wato a cikin wato wannan bala'i. Allah ya tsare mai kare mu. Ko kuma aw mawdi'atin lil qasami, ko kuma abu ne wanda yake tabbatar da wato abu na rantsuwa da aka gabatarwa, huwa shine cewa la'amla anna jahannama, wallahi tallahi inji Allah ya ce sai mun cika wata jahannama minkum, da kai Iblisu da magoya bayan ka ajma'ina gaba ɗaya, ay minka bi dhurriyyatika wa minan nasi wa fihi taghlibul hadir. Yana cewa Allah ya ce to za a tattara ka da kai da zuriyarka, wato shedan yana da zuriya shi ma. Allah madaukakin sarki ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu.
يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم.
Na'am, Allah madaukakin sarki yana cewa to shi Iblisu yana ganin ku da shi da jama'arsa min haythu la tarawnahu, ta yanda ba ku ganin sa. Saboda haka idan ka samu waɗansu 'yan siyasa waɗanda ba sa son gaskiya kuma ba sa su taimaki al'umma, to yanda shaidan yake ganin mutane haka suke ganin mutane su ma. Sai a kawo baƙin gilas a mota a kife, ba za ka yan jero motoci sama da 5 ko 10 ba za ka gane waye a ciki ba, amma shi yana iya ganin ku yana wucewa, ga wani mata a bakin hanya ana ciki ana surutu. To shaidan yana ganin ku ta yanda ba kwa ganin sa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mata wannan, ya tabbatar da shaidan yana da zuriya shi ma kenan, kamar yadda bani Adam ko kuma annabi Adam alaihi salam yake da zuriya. Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa to shi Iblis ɗin da ainihin al'ummarsa ko jama'arsa da waɗanda suka goyi bayansa cikin al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to za su yi karo da wannan irin wato bala'i da damuwa. Allah ya tsare mu ya kare mu. Ya ce wa minan nasi, da kuma mutane, wa fihi, a cikin wannan jawabi da aka yi ta galibul hadir, an rinjayar da mutanen da suke gaba wanda ake magana a kansu alal ga'ibi akan wanda baya nan. Wa fil jumla, a cikin wannan jumla ma'ana jaza'un min juz'an.
Min shartiyya, wato wannan yana magana ne, wato abin da ya shafi bayani ne akan ita min ɗin nan, wato ta sharaɗi ne, wato waɗanda suka bi ka akan wannan tsari da ka tsaya a kai, to lalle waɗannan mutane babu abin da ya raba su da kai wajen shiga wannan azaba. Ayman ittaba'aka, wato wanda ya bi ka, u'adhibuhu, zan masa azaba kamar yadda za a yi maka. Allah Maɗaukakin sarki shi ya tabbatar da haka. To akwai canji ne? Akwai fasawa? Babu yanda za a canja ko a fasa matuƙar mutum ya mutu akan bin ra'ayin shaidan ko kuma bin ɗabi'a irin ta shaidan na girman kai da rashin da'a, to haka mutum zai karo da wannan musiba. Allah ya tsare mai kare mu. Ya ce wa fi ma ayati, cikin abin da zai zo min alqissati, na daga qissa, zikiru ni'matillahi li Adam, wato ambatan ni'imar da Allah ya wa annabi Adam alaihi salam, bi iskanihi huwa zawjatuhu, wato ta yadda zaunar da shi da matarsa, fil jannati, a cikin aljanna. Wa innal isga'i lin nasihati, lalle sauraro ga nasiha, wato al'adui, wato a sauraron nasihar abokin gaba ba ɗabi'a ba ce wadda take mai kyau. Don me? Tukhrijul insanu minan ni'imati, tana fitar da mutum daga cikin ni'ima. In har za ka riƙa sauraron nasihar abokin gabarka a matsayin baya ƙaunarka, to insha Allah zai baka shawarar da za ta halakar da kai. Kana ganin kamar yana ƙaunarka ne, amma ba ƙaunarka yake ba. Saboda haka wato shine wato wani malami yana cewa wahazar hasudaka, wahazar hasudaka wani satata fa innahu, wato kayi mai da hankali dangane da ya maka hasada, wato cikin yadda al'amari yake, domin shi in nimta anhu fa laysa anka biraqidin, idan ka yi bacci a kansa kai baka damu da shi ba, to shi fa yana nan yana ta bin kowace hanya zai biya ga cewa ya halakar da kai, shi baya bacci. Saboda haka maƙi ba a wasa da shi cikin yadda al'amari yake, akan nemi tsare a wajen Allah, akan dage kuma a nisanci mu'amala da shi. Au wato tusabbibu al-isyan, ko kuma haka ya kawo sanadi na sabo ga Allah. Al-musabbib lil khuruj, wanda ke saba ma Allah yana zamantowa sanadi na samun kai daga fita daga cikin rahamar Allah, ay minan ni'amata, daga ni'ima. Wa inna tawbata, ita toba, taruddu ma fata minan ni'am, amma tana dawo da abin da aka rasa na ni'ima. Jama'a, idan mutum ya yi ridda, Allah ya tsare mai kare mu, ya bar musulunci, matarsa ta saku, aikin hajjinsa ya rushe, duk wani aikin alkhairi ya lalace, amma da zarar ya dawo cikin musulunci, aka samu malamai suka ce wa'annan dukkan abubuwa nasa za su dawo. Waɗanda suka ce ina, ai ba a ɓari a kwashe duka, sai dai a sake sabon gini akan abin da za a yi ƙoƙari kuma a gyara gaba, amma na baya riga ya rushe. Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu da kafirci da kuma ridda. Allah ya kare mu baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon yin tuba a kowane lokaci da muka tuno mun yi abin da bai dace ba tsakaninmu da Ubangiji, to Allah ya ba mu ikon tuba kuma Allah ya taimake mu da ayafe mana. Sai Allah ya ce mai:
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa wa ya Adam, ya kai Adam, uskun anta, ka zauna kai, ta'akidun lidamiri, wato ƙarfafawa ne akan wannan damiri da aka da an ce uskun ya wadata, sai aka ce uskun anta, ka zauna kai. Kaga wannan ƙara ƙarfafa magana ne, a ƙara tabbatar da shi ake nufi a ciki. Min iskani, na daga ainihin min uskun da aka ce zauna ɗin nan. Saboda haka fa ya atifu alaihi, wato sai a tausasa a gare shi, wa zaujika, da matarka Hawwa'u bil maddi, wato ana ce Hawwa'u bil maddi, wato a karanta da madda, ay aljannata, ku zauna cikin aljanna. Ba zaman kaɗai ba, Allah ya ce fa kula, da kai da matarka ku ci, min haisu shi'tuma, na abin da duk kuka ga dama kuka gani a cikin aljannan nan, Allah ya ba ku dama ku ci. Amma ga wani abu da Allah ya toge ban da shi, ya ce wala taqraba hadhihi shajarata, kar ku kusanci wannan bishiya, bil akal minha, Wato kar ku ci wannan bishiya, wahiya wato hinta, wato waɗansu aka ce ita ce wato alkama ko kuma dai wata abin da ya kama da alkama ɗin, waɗansu malamai suka faɗi haka. Fatakuna min zalimina, za ku zamanto daga cikin azalimai idan kuka kuskura wato a cikin wato wannan aiki kuka aikata haka. Saboda haka saba ma Allah zalunci ne, ƙin yin aiki da abin da Allah ya ba da umarni zalunci ne ga wanda ya haka. Saboda haka Allah ya bayyana masu haka. Li'anfusikuma, wato ga kokanku, idan kun yi haka kun zalunci kanku. Menene litaskinu kuma, saboda ainihin wato zamar da ku da Allah ya a cikin aljanna, wato kasancewa zama ne wanda yake akwai ni'ima. Ma ya kuriji kuma minan ni'imati, domin yin hakan zai zamanto sanadi na fitar da ku daga cikin wannan ni'ima allati tatamatta'ani biha, wato da kuke jin daɗi da ita, wato fil janna, a cikin aljanna. An'ama Allahu alaihim bi anwa'in ni'am, Allah ya ni'imta su da dukkan nau'o'in ni'imomi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ainihin wato wataya a ciki su ci. Ku duba, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa aradu hassamawati wal ard uidda lil muttaqin, faɗin gidan aljanna kamar faɗin sama da ƙasa ne gabaki ɗaya. Sai aka ce to ga abubuwa nan na ni'imomi, Allah ya ba ku dama ku ci duk kowane abin da kuke so, amma banda abu guda ɗayan nan jol, abu guda ɗayan nan kawai shi aka tsallake, kar ku yadda ku taɓa. Sai Allah ya ce mai
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما.
Na'am.
وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
To shaiɗan ya fara aiki tun a wannan lokaci. Fa wasa wasa lahum shaytanu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai shaiɗan ya shiga shi yin waswasi a cikin zuciyarsa, Iblis, liyubdiya, don ya bayyana, ay yuzhira lahuma ma wuriya, wato ya bayyana abin da aka ɓoye na al'aura na sutura da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar. Min almuwarati ay gutiya wa sutura, wato ma'ana an lulluɓe, an ɓoye, an rufe, an huma gabarin su. Allah ya ba su sutura ta rufin asiri, an rufe al'aura, an yi komai, ga mutunci ga kima, amma shaidan yana so ya ruɗe su ne ya zubar musu da darajarsu da ƙimarsu. Saboda haka min sau'atihima, na daga ainihin wato bayyanar al'aurarsu. Al'aura ana kiranta sau'a saboda kasancewa gure ne wanda yake mai kima, mai daraja, ba a buƙatar a bayyana shi. Wa kana la yarayaniha, to su ma kansu babu wanda yake ganin al'aurar juna, babu wanda yake ganin al'aurar kansa. Ya ce to ku kuskura, ai ku kiyaye, kada ku kuskura shaɗan ya muku sawarwaron wannan ni'ima ku kai ga kun fada cikin tsareci. Saboda haka min anfusihima, daga kawansu, wala ahadihima, ko kuma ɗaya daga cikin su, ma'ana yake ganin al'aurar juna a tsakaninsu, sannan kuma ba wanda yake ganin al'aurar kansa da kansa a cikin su duka gaba ɗaya. Allah ya rufa masa irin wannan asiri, ai ahadihima min al-akhar, ba wani ɗaya da yake ganin al'aurar ɗan uwansa. Wa qala, sai shaidan cikin abin da zai kawo na matsala da waswasi da illa, sai na ce haba, ma na hakuma rabbukuma, ya ce kai, bari in gaya muku, kun ga wannan bishiya da aka ce kar a komai ne ya sa Ubangijinku ya hana ku ci ba, an hadhihi shajarata, ga wannan bishiya, illa saboda kyama, ai karahatun, wato kyama, an takuna malakai, wato kada ku zamanto masu mulki masu dama, aw takuna min al-khalidina, ko ku zamanto daga cikin masu dawwama akan wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya baku. To dama shaidan idan ya so hallaka ka, sai ya bayyana maka, in ka samu kuɗi ya ce to yanzu fa sai ka yi da gaske, in ba haka ba to bakin mutane zai ƙarar da dukiyarka. Ko ku ka samu wani babban mukami Allah ya baka, Sai a ce to yanzu fa ba a zama haka, ya kamata ka matsa, in ba haka ba to wani suna nan sai sun ga bayanka. Da dai abubuwan da za a faɗa a sa mutum ya shiga bin bokaye, 'yan duba da saurarakinsu, a hana shi yadda da Allah ya koma kafiri gaba ɗaya. Alhali lokacin da Allah ya ba da ni'ima, lokacin da ya kamata a ƙara ƙasƙantar da kai wa Allah godiya akan matsayi da aka samu da ci gaba da aka samu, to a wannan lokacin shaidan kuma sai ya garzayo, ya zo ya dabaibaye kai, ya dabaibaye zuciyarka, ya hana ka ainihin wato jin daɗin imani da ni'imar da Allah ya baka. Saboda haka sai ka fara shan wahala tun daga nan duniya, faɗi tashi nan gidan boka, faɗi tashi nan wajen ɗan duba, faɗi tashi nan tsoron kar a maka sammu, faɗi tashi nan duk sauran al'amura da za a duniyar. Ga abin Allah ya baka, amma shaidan ya hana ka samu nutsuwa dan ya hana ka bin Allah. To kafin a je ga lahira, azaba tana nan babba, azaban nukura, Allah ka raba mu da ita. Saboda haka wannan abin da shaidan yake shirya wa bani Adam kenan, yana gaya musu. Ai bi ma'ana wa zalika lazimun anil akal minhuma, yace wannan yana nan tabbace saboda ci daga wannan bishiya da za a yi wanda shaidan yake bayyana musu. Kama fi ayatin ukura, kamar yadda yake faɗi a wata aya daban, hal adullukum ala shajaratil kulli wa mulkin la yabla, yace shin bana nuna muku wata bishiya ba wanda idan kuka ci kuka yi mu'amala da ita, to wannan bishiya za ta ƙara tabbatar da ku a cikin wato halin da kuke ciki, sannan kuma wa mulkin la yabla, za ku samu mulkin da ba zai ƙare ba. Wannan shi yasa kuke ganin bokaye sai a zo a samu mutum, ca to ai ranka daɗe, wannan kujerar da ka hau in ka sauka kai kaga dama. Saboda haka akwai abin da za a yi maka ka ci gaba da zama akan wannan kujera, ba mai taɓa ka sai dai in kwananka ne ya ƙare. Saboda haka a kaɗa a raya duk yadda za a yi za a barka. Saboda shi kuma ya ji daɗin kujera, ce to me za a yi? Sai ce ai sai ka kawo kan jariri, ko sai ka kawo baƙin jaki, ko sai ka kawo kyan idanun kuliya, ko idanun wane ne, yaron da bai buɗe ido ba, kaga kafirci ya shigo. A sami yara ƙanana a riƙa dirtsewa, ana yankawa, ana ƙwaƙwale musu ido da makamantan irin wannan. To kaga wannan aiki ya ɓaci, ni'ima ta zama ba ta da daɗi, Allah ya tsare mai kare mu. Alhali kuma idan da mutum ya yi haƙuri, da ba wani aiki aka yi ba, ya zama ya hau matsayin da yake kai, to zama a matsayin da yake kai ɗin nan babu wanda ya sai sauke shi sai in lokaci ya yi. Saboda haka kaga shaiɗan ba zai barka ka zauna lafiya ba idan baka da rabo, baka da imani, to ya dinga jefa ka cikin waswasi. Da yawa za ka samu daga cikin masu kuɗi sun samu kuɗi, shaiɗan ya raba su da imani, ya raba su da mutanen ƙwarai, kuma bai bar su sun zauna da dukiyar ba, Allah ya karɓe, bai hana su zamanto sun tsiyace ba. Saboda haka da yawa za ka samu a cikin masu muƙami wanda shaiɗan yake ainihin wato zuzuta al'amarinsu, ku tafi wajen bokaye, a je wajen bokaye a ci kuɗi, kuma hakan bai zamanto ya tabbata an tsaya akan kujera ko abin da ake bukata ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, duk wani abin da kaga ya zo gare ka yana da ranar zuwa, yana da lokacin ƙarewa. Saboda haka ana bayani wani sarki ya hau kujerar sarauta ya ji daɗi, ya ce kai jama'a, ina ma mulkin nan ba zai ƙare ba. Sai wani ce masa ayya ranka dai da ba zai ƙare ba da ba ka hau ba, dan sai da wani ya mutu ko wani ya sauka ka samu, kai ma haka dole za ka sauka wani ya hau. Saboda haka wani al'amari a haƙura da hukuncin Allah, matsayin da Allah ya baka na shugaban ƙasa ko na gwamna ko na kwamishina ko na darakta ko na ciyaman ko na sanata ko rep ko majalisar jiha ko kansila ko mai anguwa ko sarki ko wane ne, ko shugaban 'yan dako ko shugaban kasuwa ko wani irin al'amari da Allah ya baka, to wallahi kada ka bi bokaye, ka tsaya da imani da Allah. Allahn da ya baka shi zai tsare ka ya kare ka. Duk abin da za a yi babu abin da za a ture ka, tun da dama inda ta waɗansu mutane da ba ka hau ba, don wasu suna ta turje ƙasa da duk abin da za a yi kada ka hau, amma Allah ya tsaya ya baka. Saboda rashin hankali, amma kuma sai a ce Allah ba zai iya kiyaye ka ba, sai ka je wajen boka kuma sai ka yarda. To wannan al'amari yana da hatsari ƙwarai da gaske, wajibi ne a lura a kiyaye, a yi hattara da bokaye, miyagun mutane ne. Duk wata musiba ta duniya ta taso ne daga ƙarƙashin bokaye, su kuma bokaye sun samu wannan mummunar karantarwa ne daga Yahudawa. Saboda haka Da za ka yi ta ganin mahaukata suna yawo a gari da saurarrakinsu, yanzu sharrin bokaye ya sa ba za ka ga mahaukata ba, an kakkame an cinye ko kuma an je an yi tsafi da su. Yaro da ya galala sai a neme shi a rasa, an kama an taba an yi tsafi da shi. Sharrin wa? Sharrin bokaye. Kuma buƙata ba ta biya ba, ba za kuma ta biya ba har abada. Sannan kuma gashi ba shirya da Allah ba, kuma mutuwa dole, kuma hisabi dole, gidan wuta dole. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kowa ya nema wa kansa mafita kafin rayuwa ta ƙare. Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka ƙara mana taimako. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce me?
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
To, Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana abin da shaidan ya yi. Kun san dama daga cikin siffar munafiki ko mutumin banza yawan rantsuwa ba tare da dalili ba. Allah ya ce faƙasamahuma, sai shaidan ya rantse. Ai a ƙasama lahuma billahi, ya rantse musu da Allah cewa wannan magana da ya faɗa gaskiya ne, ba yaudara ba ne, ba komai ba ne. Hatta mene? Hatta qabala minhu, wato har sai da suka yarda da maganar sa akan cewa su ci wannan bishiya babu matsala, bishiya ce wanda za ta tabbatar da su a wannan gida na aljanna, kuma za ta tabbatar musu da mulki. Ya rantse da Allah, ba wai ya faɗa don yaudara ba ne don ko ya cutar da su. Saboda haka ya ce inni lakuma wallahi laminan nasihin, wallahi ina muku nasiha ne. Wannan ni'ima da Allah ya hana ku ci ɗin nan, to kar ku yadda ku barta, ku yi ƙoƙari ku ci kawai. To saboda haka ƴan uwa musulmi, don mutumin da ya saki ya fada tarkon shedan, to ya shiga tarkon da ba zai iya fita ba. Allah tsare mai kare. Saboda haka wallahi mu dage da addu'a, harkar shedan sai an dage da addu'a. Allah ya tsare maka imaninka, ya kare ka daga sharrin shedan, sai ya zamanto duk yanda shedan ya kawo hari suka ce a'udhu billahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai shedan ya koma. Saboda haka amma da zarar ya zo ya maka galala da wasu al'amuran duniya, ka kai cafka ka rubka ka kama, to alal haƙiƙa abin zai zama maka halaka da damuwa. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka wannan al'amari na shaidan kenan, yana musu cewa ai shi nasiha ake musu da saurakinsu. Jama'a, duk wanda yake mu'amala da mutane, wallahi ka auna da dama za ka iya gane munafiki kamar yadda ka ji wannan ayar, yadda shaidan yake gaya wa annabi Adam alaihi salam da Hawwa. To za ka gane shaidan tare da kai zai zo ya ga maka ƙarya, ce wallahi tallahi wani ka san tsakanina da kai ina son ka, kuma ƙarya ce, amma rantse da Allah don me? Saboda ka yarda da shi. Saboda haka Allah maɗauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana halifan falyahlib billah, duk wanda zai rantse to ya rantse da Allah. Wa man hulifa lahu billahi falyarda, wanda duk aka rantse masa da Allah sai yarda, ya yarda. To kaga idan kai karo da munafiki, kai kana da imani, sai ya zo ya ga maka ƙarya rantse da Allah, ka ji wannan sai ka ɗauka kamar wato abin da gaske ne. To lalle ne sai ka lura da irin siffofin munafukai da ayyukansu da ɗabi'unsu. To wannan ko da mutum ya rantse maka in dai akan ƙarya ne, to kar ka yadda. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce me? To alhamdulillah an ce lokaci yayi, za mu tsaya a nan da fatan Ubangiji Allah ya shiga tsakaninmu da shaiɗan da shaiɗanu. Allah ya kare mu daga sharrin su. Allah Ubangiji ya taimake mu da tsayawa akan aƙida ta musulunci. Allah ya taimake mu da tsayawa akan karantawa ta malaman sunna. Allah ka taimake mu mu kai ƙarshen rayuwa tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da abin da ya zo da shi har ƙarshen rayuwarmu, mu mutu da kalimatu la ilaha illallah, mu tashi a cikin bayansa na ƙwarai. Allah ka raba mu da rashin da'a. Rashin da'a asara a duniya, rashin da'a asara a lahira. Allah ka raba mu da rashin da'a. Allah ka tabbatar da da'a a gare mu. Duk wanda Allah ka ɗora shi a kanmu akan wani jagoranci, komai kankantarsa komai girmansa, Allah ka taimake mu da ya masa da'a. Allah ka hana mu girman kai, Allah ka kare mu, Allah ka raba mana asiri baki ɗaya. Domin girman kai sifa ce ta shaiɗan, Allah ka raba mu da ita. Alhamdulillah za mu tsaya a nan, sai in Allah ya kai mu karatu na gaba, in muna da rai za mu ɗora, in kuma rayuwa ta ƙare wasu bayan Allah za su ɗora. Da fatan Allah ya ba mu ladan waɗannan ayyuka, Allah ya gafarta mana zunubai, kurakurai da muka yi, Allah ka yafe mana. Ko da wani zai ji mun kuskure, to dama almajirai muke ba malamai ba, a ba da gudunmawa ta gyara ko kuma a yi afuwa akan wasu abubuwa da za a ji ba a ganganci ba ne akan yadda al'amari ya gudana. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma dama a tsari yadda muke, idan muka zo ƙarshen karatu mukan tsaya, idan akwai tambaya da za a yi to sai a gabatar, wanda zan iya amsawa na amsa, idan kuma babu to shikenan sai mu yi addu'a mu tashi mai sallah, sannan kuma a ci gaba da sauran al'amura da Allah ya yarda a yi. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, ina ganin tun da aka yi shiru kamar babu tambaya ɗin kenan, saboda haka sai mai salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, da fatan Allah Maɗaukakin sarki zai amsa mana wayannan addu'o'i da za mu yi. Allah ya taimake mai rufa mana asiri baki ɗaya. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وفي العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka tsare mana imanin, Allah ka sa mu da imani, Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malumanmu na sunna da suka koma gare ka ya Allah. Allah muna roƙon ka ƙara wa rayuwar mu albarka, ka taimaki shugabanninmu, ka ba su kariya, ka tsare mana rayuwarsu ya Allah. Muna roƙonka shugabanmu na wannan lokaci, khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa taimako, ka ƙara masa guduma, ka ƙara masa kariya, Allah ka ƙara masa ɗaukakar daraja, ka tsare masa gidansa da iyalansa. Allah ka taimake tare da mataimakansa a duk yanda suke. Mataimakinsa na farko a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da sauran ɓangaren majalisar gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da sauran mataimakansa, da ɓangaren agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa, tun daga mataki na ƙasa da jihohi da local government da rassa. Muna roƙonka ya Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara, ka ba mu gudunmawa, ka kare mu buƙatunmu na ayyukan alkhairi wajen tafiyar da wannan aiki a cikin wannan ƙungiya. Allah ka san abin da muka sanya a gaba na ayyuka iri daban-daban kamar gina masallatai da makarantu. Ubangiji Allah ka ba mu nasara. ‘Yan uwa musulmi, muna ainihin roƙon addu'a Allah ya ƙara mana taimako. Cikin nasara da Allah ya ba mu akwai masallacinmu da za a rushe gobe insha Allah za a fara aiki a kansa, shine masallacinmu na ɗaya na Nasarawo. Za a ɓare shi gobe, za a kuma rushe, za a gina sabo da ikon Allah. Wannan arziki ne daga Allah. Muna roƙon kai Allah ka taimake mu, ka ba mu gudunmawa, ka ƙara tabbatar da wannan aiki ya Allah. Muna roƙon kai da za a fara wannan aiki a sa'a, Allah ya sa a kammala. Wannan wanda ya yunƙuri zai wannan aiki, Allah ka buɗa masa, Allah ka taimake shi, Allah ka haskaka masa, Allah ka rufa masa asiri duniya da lahira, Allah kuma ka gina masa gida a aljanna kamar yadda kai bayani, duk wanda ya gina maka masallaci za ka gina masa gida a aljanna. Allah ka taimake shi, ka rufa masa asiri da sauran masu irin wannan aiki. Allah ka taimake mu. Muna addu'a wanda suke wannan aiki na wannan masallaci, daɓe wannan masallaci da sa wannan shimfiɗa ta masallaci, to su ma muna roƙon kai Allah ka gina musu gida a gidan aljanna. Allah ka taimake mu baki ɗaya, Allah ka rufa mana asiri. Ya Allah muna roƙon ka wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka amintar da mu, ka kare mu daga kowace irin musiba da kowane irin bala'i. Allah ka zaunar da mu lafiya. Arewacin Najeriya ya Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara mana aminci da zaman lafiya, Allah ka amintar da mu daga kowane irin bala'i. Jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar ainihin Zamfara da sauran jihohi da suke da matsaloli, Ubangiji Allah ka tsare su, Allah ka ba su kariya, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Helikwatar wannan ƙungiya jihar Filato, muna roƙon kai Allah ka ƙara musu zaman lafiya, Allah ka ƙara musu taimako, ka ba su kariya, Allah ka taimake mu. Arewacin gabacin Najeriya, jihar Adamawa, jihar Borno, jihar Yobe, jihar Gombe, jihar Bauchi, jihar Taraba, Allah muna roƙonka ka ƙara mana aminci da zaman lafiya, Allah ka taimake mu, ka rufa mana asiri, ka ƙara mana ɗaukakar daraja. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah mai girma gwamna na jihar mu ta Adamawa, Allah ka taimake shi, ka ƙara masa kariya, ka ƙara masa ɗaukakar daraja, Allah ka taimake shi wajen ayyuka na alkhairi. Allah ka kame hannunsa gabarin ayyukan da zai da na sani a kansu. Allah ka taimake shi akan ayyukan da suka zamanto na ƙwarai don taimakon wannan jiha da taimakon al'umma wannan jiha.
Allah ka ba shi ikon zartarwa. Duk aikin da ya zo na alkhairi ta gabansa, Allah ka ba shi ikon zartarwa, Allah ka taimake shi, ka ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa, 'yan majalisu, kwamishinoni, daraktoci, sakatarori da dukkan ɓangaren tafiyar da gwamnati. Allah ka ƙara masa haɗin kai akan gaskiya. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka sojojinmu na Najeriya na ƙwarai, Allah ka taimake su, ka ba su kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja. 'Yan sandanmu na Najeriya na ƙwarai, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Ya Allah, muna roƙonka sai adamu da sai mu da SS ɗinmu da dukkan jami'an tsaro na asiri da wanda ban ambata ba ga baki ɗaya, ya Allah, na ƙwarai daga cikin su a da suke, Allah ka taimake su, Allah ka ba su gudunmawa, Allah ka ba su cin nasara, Allah ka kare daga sharrin masharranta. Ya Allah, muna roƙon custom ɗin, immigration ɗinmu, civil defense ɗinmu da gandarobobinmu da lauyoyinmu da likitocinmu da injiniyoyinmu da alƙalanmu da dukkan ma'aikata irin waɗanda suke koma wani iri ne, Ubangiji Allah ka taimake su, ka ba su nasara na ƙwarai daga cikinsu, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka rawa mana asiri. Ya Allah, muna roƙonka 'yan siyasa mu na ƙwarai tun daga mataki na ƙasa har zuwa ward, a duk yanda suke na ƙwarai, Allah ka ba su gudunmawa, Allah ka taimake su, Allah ka kare su. Ya Allah, muna roƙonka talakawa bayanka na ƙwarai, Allah ka taimake mu, ka ƙara mana ɗaukakar daraja, Allah ka ƙara mana haƙuri da juriya a cikin duk wata jarrabawa da zaka jarrabe mu da ita. Allah, muna roƙonka, Allah kar ka jarrabe mu da abin da ya fi ƙarfin imanin mu. Allah ka rufa mana asiri. Masana'o'in hannun mu na ƙwarai, Allah ka ƙara albarka cikin sana'o'insu. Sarakunan mu na ƙwarai, manyan su da ƙananan su, a duk yanda suke, Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja. 'Yan kasuwar mu, Allah muna roƙonka ka tsare musu dukiyansu, ka tsare asara ga barin dukiyansu. In ta zamanto ba makawa, Allah ka mai da ita ta zama kafara a gare su. Ya Allah, muna roƙonka malamanmu na ƙwarai wanda suke karantar da mu ilmumuka daban-daban, matakan ilimi daban-daban na ƙwarai daga cikinsu, ya Allah ka ƙara wa iliminsu albarka, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka taimake su. Mu ma da ake karantar da mu, Allah ka ƙara mana ganewa, Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da ake karantar da mu, Allah ka saba mu daga cikin rabon shaidan, Allah ka tabbatar da mu da cikin bayanka na ƙwarai. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri, ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Ya Allah, duk ɓangarorin al'umman nan da na ambata, miyago daga cikinsu wanda suke da rabon tuba, ya Allah ka ba su ikon tuba, in sun tuba Allah ka gafarta musu. Wanda ba su da rabon tuba, Ubangiji Allah ka tsine musu albarka, Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka daidaita haɗin kansu, Allah ka tozarta su, Allah ka watsa aniyar duk wanda yake ba su goyon baya. Allah ka yi mana maganin su, Allah ka ɗora mu akan daidai. Duk abin da muke buƙata na alkhairi, ya Allah muna roƙonka, Allah ka biya wani bukatunmu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ƴan uwanmu marasa lafiya wanda suke asibitoci ko suke gidaje ko suke tafiya da abin a jika, ƙananan cuta ko manya, Allah ka ba su sauƙi. Maza ko mata, Allah ka warkar da su. Yara ko manya, Allah ka warkar da su. Allah ka raba mana asiri baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka wadata da bari mu ce maka wani buƙatarsa kaza, wani buƙatarsa kaza. Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mana. Ya Allah ka san damuwar kowa, Allah ka yaye mana. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka hana mu faɗa cikin bala'i, Allah ka hana bala'i faɗowa cikin mu, Allah ka hana mu faɗawa cikin musiba, Allah ka hana musiba faɗowa cikin mu. Allah ka tsare mana masallatanmu, Allah ka tsare mana makarantunmu, Allah ka tsare mana kasuwanninmu, Allah ka tsare mana asibitocinmu. Ya Allah, duk guran da muke gabatar da wata harka wadda kai da ita ka amince da ita, Allah ka taimake ma irin waɗannan gurare, Allah ka ba mu kariya, Allah ka tsare mana gidajenmu da anguwanninmu da garuruwanmu da ƙasarmu da duniyar musulmi gabaki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara wa haramai ne daraja, Makka da Madina, Allah ka ƙara musu daraja, Allah ka tsare bala'i ga barin faɗawa cikin Makka da Madina. Ya Allah muna roƙonka, wannan jarrabawa da ta faɗa ciki duniya har ta kai ga Makka da Madina, Allah Ubangiji ka ƙara dawo da darajar Makka da Madina. Duk wani takunkumi da dabaibaye da ake ɗora wa mutane, Allah ka tsallakar da waɗannan gurare, Allah ka buɗe mana haramaini, Allah ka ba da ikon da za a zo a yi umara, a aikin haji. Allah ka tabbatar da irin waɗannan al'amura. Iko na hannunka, dama na hannunka, Allah kai na mai iko akan komai. Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Allah muna roƙonka, damuna da muke ciki, Allah ka sanya mata albarka, ka sanya albarka cikin abin da bayanka suka noma. Waɗanda ba su da abin da wanda ba su noma ba, Allah ka hore musu abin da za su samu su abinci don ciyar da iyalansu. Ya Allah, waɗanda suke da 'ya'ya suke da buƙatar mazaje na ƙwarai, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai domin aurar da su gare su. Waɗanda suke da 'ya'ya maza suna da buƙatar su aure, Allah ka haɗa su da mata na ƙwarai don samun damar da za a Aure irin na sunna, Allah ka kare mu daga sharrin shaitan, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, duk abin da muka takaita ba mu roƙa ba, ka sani alkhairi ne a gare mu, Allah ka ba mu shi, ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Ya Allah, duk abin da muka takaita ba mu roƙa ba, ka sani roƙansa a gare mu na neman kariya a gare ka shine mafi alkhairi. Allah ka kare mu daga duk abin da muka manta ba mu roƙa ba, Allah ka ba mu kariya a kansa. Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya, kowa da buƙatarsa ta alkhairi. Mu kaskantar da kai ga Ubangiji, mu ƙara karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Fatiha, da fatan duk abin da muka roƙa Allah ka ba mu shi. Wannan ƙungiya tana da buƙatu na ayyukan alkhairi kamar gina masallatai da makarantu da asibitoci da sauran ayyuka. Muna roƙonka ya Allah, gidan TV mana Al-Irshad, Allah ka ƙara bunƙasa shi, Allah ka ƙara bunƙasa ya Allah ka ƙara taimako a cikin tafiyar da wannan gidan TV. Ya Allah, TV ne wanda ake karantar da sunnar annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ake yada addininka a ciki. Allah ka taimake mu, ka taimake malamanmu da suke ƙoƙari da jagoranci wajen tabbatar da wannan kira. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Mu ƙara karanta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Fatiha, da fatan Allah ya taimake mu. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.